Duka ya Allah mun sanya su a ciki. Ya Allah, muna tawassuli da Qur'ani gaba ɗayansa, musamman suratul Fatiha da wa'annan surorin. Ya Allah, duk wanda yake da wata buƙata, ya Allah ka biya masa. Allah, duk wanda yake da marar lafiya, ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, ya Allah ka warkar da shi. Allah, duk mai wata buƙata, shin kasuwanci ne, harkar aikinsa ne, ya Allah ka buɗa, Allah ka sa albarka a ciki. Ya Allah, duk wanda muke a nan kowa da bukatarsa da ya taho da ita, wanda yake tuna da ita, ko ya manta da ita, ko wanda aka ba shi sako, ko kuma wanda yake ganin dan uwansa ne yake da buƙata, ya Allah ka san duk inda kowa yake. Ya Allah ka san buƙatar kowa, ya Allah kowa ka biya masa bukatarsa. Kai tsaye insha Allah ana sai ka kauce mala ya zo nan. Ba wannan. Ala bismillah. Insha Allah yanzu za mu miƙa wa ɗan uwa wanda ya kawo mana ziyara. Malam, muna masu da zuwa. Barka da zuwa. Malam ya kawo mana ziyara irin ta musulunci wanda aka saba yi lokacin watan Ramadan. Dama za ga malamai suna kai wa 'yan uwansu, ko kuma a ce almajirai kamar mu almajirai muna kai wa 'yan uwanmu ziyara. Manyan malamai su ma za a ga 'yan uwansu malamai suna kai musu, ko kuma kaga malami ya kai wa wato wanda yake ƙasa da shi ziyara. Wannan kuma wato sada zumunci ne. Malam, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya maka wannan wato aiki da kai na lada na ziyartar mu, sanya maka shi a mizaninka na ayyuka kyawawa. Muna maka maraba da zuwa, sanda zuwa. Ya rage minti ko 10 ko 10.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'da, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farawa da fatan alkhairi bayan gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da shi ɗan uwa Malam Sani kamar da wannan namijin ƙoƙari da yake ta yi lailan wa nahara wajen ƙoƙarin an karantar da wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala muke roƙo ya tabbatar da lada, Allah ta'ala kai tozarta wannan lada. Na ji yana cewa ɗazu muna waya yake cewa za a yi sauka. Na ɗauka ko tilawa ne ake yi. Idan na ji an ce za a yi sauka, na ɗauka ko wani kware-kwaren walima ne za a yi ta tilawan Qur'ani. Sai ya ce ai saukan tafsiri. Na ce a shekara nawa ke? Na ce shekara wajen 9. Sai na ga shekarun ba ƙanana ba ne. Alal haƙiƙa wannan ba ƙaramin juhudi ba ne, ba ƙaramin kuma albarka ba ne a ce mutum ya samu kanshi a cikin wannan yanayi. Sun ga su malam sun samu sabiƙa, sun ma riga mu, da mu shekara nawa ma da farawa kenan, da mu muna can makaranta tuntuni. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya a mizani. Abin da nake so in tambihi a kai abu bai wuce guda biyu. Na farko, albarkan da yake cikin karantarwa da kuma koya. Idan kowanne mu zai je duba rayuwarsa, za ka ga cewa lamari da za kake samu ka ba ma Ubangijinka lokaci, in banda salawatul khams da ake yi, za ga a cikin 24 hours, in banda wannan zaman da kake, to babu wani lokaci da kake da alaƙar Ubangijinka. To za ka ga akwai damuwa matuƙa gaskiya. Wani ma in ba a cikin wannan watan ta Ramadana ba, in aka fice watan Ramadana, ko karatu da ake yi ta tsakanin magariba da isha, wani bai da lokacin saurari. Kuma za mu ga cewa duk wata albarka ta rayuwa yana cikin wannan zama da muke yi. Duk wani abin da za ka nema ta albarkar rayuwa yana cikin wannan abin da ake zauna a yi mudarasa ta Alkur'ani da ma'anoninta. Domin za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo gaba ɗaya ya ƙare rayuwarsa ne akan wannan aiki. Ba hana mutum ya nema abinci ba, ba hana kai wasu walwala ta rayuwa ba. To amma Allah ya ce, "Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah." Sai Ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah ya ce ka nemi lahira da abin da Allah ya baka na duniya. Kenan yana nufin cewa duk abin da za mu samu a nan duniya, mai Allah yake so mu da shi? Mu nemi lahira da shi. Duk wani abin da zaka kutsa ka yi gwagwarmaya ka nema, duk ana so ya zama tsani ne na samun lahira. Shi yasa ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. In kasuwanci kake, za ka yi samu aljanna da kasuwancinka. Idan aikin gwamnati kake, za ka yi samu aljanna da aikin gwamnatinka. Likitanci ne kai, likita ne kai, za ka yi samu aljanna da aikin likitancinka. Ma'ana duk wani abin da ka ga a nan duniya ake mu'amala da su, duka Allah ya yi su ne saboda a bauta masa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Saboda haka duk wanda ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi, musamman ma lokaci irin wannan da zaka zo ka tadda cewa mu kun ga tafsirin mu sai mun ci mun koshi muke yi. Su malam suna ƙoƙari. Yawa, mu na dare muke sai mun ci mun koshi. A gani irin wannan tafsirin ta yamma, gaskiya ina ganin ni ba iya zan ba. Haka ni zuwa nake in samu lokacin ta bacci na ko in kwanta in huta saboda ina jin jiki. Amma kaga su malam da yake sun saba, to mu sai mun ci mun koshi mun kammala tukunna mun ji ciki ya cika, ta sai mu fito ƙarfe 9 mu fara tafsiri. To kaga su wannan juhudin nasu ba irin namu ba ne. Allah ya sa muku a mizani. To saboda haka annabi ya faɗa wani magana yake cewa duk abin da ka gan shi a duniya, to Allah ya tsine mishi albarka. Abu biyu ne baya da tsinuwan nan. Annabi ya ce sai malamin da yake karantarwa, sai wanda kuma yake zuwa yake amfana. Malamai suke cewa yi ƙoƙari ka samu kanka cikin mutane huɗu. Ko dai ka zama malamin da yake karantar da mutane, ko kuma ka zama wanda in ana yi zai zo ya koya. Akwai wanda za ga bai zama malamin ba, bai da lokacin da zai zo ya koya. To in babu wannan, kai ƙoƙari idan ana yi ka zo ka saurara. Ba za ka iya koya ba, amma in ana faɗa kakan yi ƙoƙari ka saurara dan ka ji ina aka ce halal, ina ne aka ce haram, ina ne inda kai kuskure ka gyara. Dan in ba irin wannan wajen ba, sai ka ga cewa baka da wani guri da za a gaya maka Allahnka, a gaya maka Allah annabi. Baka da wani guri da in ba irin wannan guraren da za ka je ka saurara ba. Sai kuma yanzu da Allah ya hore mana media ta a riƙa shiga ana kallon wa'azukan malamai. Duk da wa'azukan malamai ma ba san kallo ake ba, da an ga wa'azi mai minti 10 sai a ce kai, it's too much, sai ka ji mutum ko ya skip ya wuce. An fi son irin short short short. Shi yasa su ma yan media Facebook din da YouTube da ina ne sai suka samu wani abu mai suna short short short, wato irin short short message. Mutane in sun gani, akwai wanda ya taɓa turo mu da sako, "Malam, wa'azin ka na yin yawa." Na ce, "A kamar ya?" Ce, "Wa'azi minti 10, malam."
A'a.
Minti 10, ai ya kamata a riƙa samu na minti biyu, uku uku haka dai mai sauri maka mu wuce.
Maza.
Kaga akwai damuwa. Mutane kenan. Amma idan ba lalace, minti 30 ba bai san sanda zai cinye shi ba. Awa 1 ba bai san sanda zai tsaya yana kallon wani abu ya cinye ya wuce. Amma abin da zai amfane shi a duniyar shi da lahirar shi, amma yana ganin cewa kai, an tsawwala da yawa. To saboda haka gaskiya akwai buƙatar gyara cikin lamarin. Idan ba ka samu damar saurare, to yi ƙoƙari duk wanda suke abin ya zama kana son su, kana musu fata alkhairi, inda wata gudunmawa ka ba su don ka karfafe su. Wannan duk yana daga cikin abin da za a yi tarayya cikin aikin alkhairi baki ɗaya. Domin kuwa in baka samu kanka cikin wannan ba, to tsakani ga Allah babu albarka a rayuwanka. Gaskiya babu. Eh, za ka ga cewa kawai za ka koma lahira ne baka da hujja. Domin duk wanda ya je lahira bai da hujja, to kaga an riga an yanke mishi hanzari. Babu wata magana mutum zai je lahira ya ce wai bai san addini ba yanzu. Akwai wannan? Babu. Sai dai kila dai baka zo duniyan ba, ko kuma kana can wata duniyar da babu intanet da babu wata labari. Amma in dai kana rayuwa a cikin al'umma ne wacce take media take yawo da sauran abubuwa, zai wahala a ce wai ka zo ka gaya ma Allah cewa baka gane addini ba, Allah kuma ya karɓi uzurinka, zai wahala. Kuma duk wannan abin da kuke gani, kuna ganin sa ni'ima ne a gare mu ko, na rantse da Allah duk Allah ya sauko mana da su ne don ya yanke mana hanzari a lahira. Saboda yanzu duk wani abin da kake buƙata na addini game da addinin ka yanzu ba ma sai ka tambayi malami ba. Je ka yi searching kawai, za ka ji jawabi kawai, za ka ji amsa. Yanzu kana buƙatar jawabi game da abin da ya shafi ba'adi da kabili, in kai searching ka sa ba'adi da kabili, kabiliya da ba'adiya, sai ka ga wani malami ya yi jawabi a kai. Kana sai a turo maka wani bidiyo wani malami ya yi jawabi a kai. In kana buƙatar jawabi game da aure, Kana dannawa kai searching, sai ka ga bidiyon wani malami ya yi jawabi a kai. Kana yin jawabi game da tarbiyya, nan ma za ka ga wani malami ya yi jawabi a kai. Kana neman jawabi game da zakka, kana dannawa za ka ga wani malami ya yi jawabi a kai. Dan Allah, me za ka je ka gaya ma Allah gobe ka ce baka sani ba? Ai akwai matsala. Kuma za ka ga haka rayuwar da ya gashi nan dai kullun karantarwa ma ke, inda ka san ba karantarwa ke ba, sai wata matsala ta taso sai ka ga mutane wanda su ruɗe, wai an gaza gane ina gaskiya yake, saboda matsalar da ake fama da shi ke. Wasu ma za ka ga ana karantarwa ba fahimta ake ba, kuma bai fahimta ba zai iya yin tambaya ba. Kuma Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku roki, ku tambayi masu ilimi in kun kasance ba ku sani ba. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu zinta, ba wai a watan Ramadana kaɗai za mu riƙa halittar majalisi ba. Ya zama na har bayan watan Ramadana ka san wani majalisi kake zuwa. Na san malam yana karantarwa a nan masallacin har bayan Ramadana. Yi ƙoƙari ka ga cewa ka riƙa zuwa. Yanzu malam da Allah ya turo muku shi nan kwastan yake muku karatu, Allah ya turo shi ne saboda yanke hanzarin ku a lahira. Wallahi Allah ya turo shi ne saboda yanke hanzarin ku a lahira. Ba dama yanzu ka je lahira ka ce Malam Sani bai gaya maka ba. Ko ba haka ba? Malam Sani yana zuwa lahira, Allah ya ce fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wa la nas'alanna al-mursalina. Allah ya ce yana zuwa za mu tambaye shi ya karantar, ya ce yayi, to sai a tambaye ku shi ya zo ya karantar ko bai zo yayi ba. Kun ga ba dama ku ce bai zo yayi ba. In ma kuka karyata akwai bidiyo. Wannan bidiyon da kuke ganin shi ba iya Facebook ne, har a lahira yana. Billahi da har a lahira yana. To saboda haka Allah ta'ala ya amfanar da mu. Magana ta ƙarshe, malam yayi magana game da abin da ya shafi neman tsari, wanda ita ce karanta suratul falaki da kuma annas. Wa'innan sura da kuke ganin su, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa babu wanda zai nemi tsari da zai nemi tsaron da wani abin da ya kai su. Hadisi ne ingantacce daga wajen manzon Allah. Wannan kul a'udhu bi rabbil falaq da annas, babu wanda zai nemi tsarin Allah da zai nemi tsari da su da ya kai wani abin da zai amfani da shi sama da wannan. Ko kwanciya bacci zaka yi, zaka ji an ce karanta falaki da wa saboda ya tattara abubuwa ta ikhlas da tsari, neman tsari ga Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka akwai buƙatar mutane su dage wajen neman tsari, saboda yanzu abin da yake faruwa a duniya kan baka yayi yawa, sihirce sihirce yayi yawa. Mun ji malam yayi magana a kansu. Idan baka dage da addu'a ba, to ganin bayan ka mai sauƙi ne wajen mutane. Amma idan ka dage, to za a yi ta bugawa da kai tsawon shekaru, wallahi ba ga bayan ka ba. Kai ka ɗauka cewa kana rayuwa ne kai kaɗai baka da matsala, wallahi akwai wanda kai matsala ne a rayuwarsu. To in ba ta wannan hanyar ba, ba yadda za a yi ka samu tsaron Allah. To kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu ba face sai da ya ba mu duk abin da za mu kare kanmu. Annabi da kansa yake faɗi, ya ce ina rantse muku da Allah, da yawa mutuwan da mutane suke yi na ɗaya da kuke yi ana faɗi a mutu, Annabi ya ce galibin shi kashi cikin kashi 100, kashi 90 ko 80 kambun baka ne ke kashe mutane. Wannan al'ain, Annabi ya ce al'ainu haqqun, yakan kashe mutum ba tare da ya shirya ba, yakan sa raƙumi a tukunya ba tare da raƙumi ya shirya ba. Haka Annabi ya faɗa. To ashe gwamma a nema abin da za a riƙa neman tsari daga irin wa'innan kambun baka. ‘Ya'yanku ku nemi tsarin, ku nemi Allah ya tsare su. Yanzu kambun bakan nan sai ya tasiri akan yaronka, yaronka yana da hadda, amma wallahi in kambun baka ya same shi sai ya lalace. Yaronka yana da ƙoƙari da ƙwaƙwalwa, in aka haɗu da wani mai kambun baka ya mishi kambun baka, daga nan shikenan yaron nan ya gama samun matsala kenan. Daga nan sai ya daina performing, duk wani abin da zai yi grabbing ba zai iya samun shi a yadda ake buƙata ba. Shikenan kuma yaronka ya ka sallame shi ko an sallame shi. Akwai matar da ta taɓa kira na take cewa yaronta tun yana ƙarami yaron yana da ƙoƙari da hazaƙa. Haka aka sa shi a wani islamiyya sai da ya kai ga ya hadda ya kai rabin Alkur'ani. Saboda duk kuma duk jarabawa da za a makarantar shi zai zama ɗaya. Ta ce mutane suka dinga magana, kai wannan yaro akwai ƙoƙari, irin wannan maganganu da mutane ke yi. Kawai sai aka yi rashin sa aka samu wata mai kamban bakan ta yi magana. Yaron nan wallahi yaron ya lalace, duk makarantar da aka kai shi baya tsayuwa. Sai ya gudu kawai, sai ma ya tafi sati 2 a rasa yadda yake. Shikenan yaron nan karatu ya watse tun daga wannan magana. To kun ga wannan kalmomin da Annabi yake cewa ku riƙa karanta ma 'ya'yanku hatta in sun kwanta bacci. U'idhukuma bi kalima ko u'idhuka bi kalimati llahi min tammati min sharri ma khalaqa. Annabi ya ce, aka ce Annabi yana karanta ma Hassan da Husaini in za su kwanta bacci ya tofa musu.
Yaran ka in za su fita makaranta, yi musu addu'a, in za su dawo, a musu addu'a. Duk inda za a aike su, a musu addu'a. Kai maka yi addu'a, akwai addu'a ta safiya, akwai addu'a ta yammaci. Duka kana buƙata ka samu wa'annan abubuwan. Dan in kai kana ganin ba matsala, akwai matsala. Wallahi wa'annan addu'o'in da kuke ganin ake bayarwa ku yi, idan da Allah zai nuna maka, ya buɗe maka gaibi, ya kaga irin bala'in da yake zuwa maka, Allah yana tare maka su da wannan addu'a, za ka yi mamaki. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ke so na yi tambihi a kai. Allah ta'ala ya ba mu dama wajen kiyayewa, Allah kuma ya saka malam da alkhairi.
Wanda suke neman addu'a.
Akwai wanda suke neman addu'a ko?
Iyayensu da ɗan uwansu da
Akwai mutanen da su ko kullum tafsiri ne?
A'a.
Okay.
Wannan na sauka.
Okay, to. Akwai wanda aka ce suna neman addu'a. Ubangiji ta'ala nake roƙo, duk wanda yake da wata damuwa a rayuwarsa, Allah ka yaye masa. Allah da Allah, Allah, duk wanda yake da wata buƙata, mun san shi ko mun san shi ba, Allah ka yaye masa, ka biya masa bukatansa. Duk wanda yake da wata buƙata a wajen Allah, sawa'un wannan buƙatar a yayansa ne ko a ahalinsa ne ko a wajen aikinsa ne, Allah ka san kowa ya, muna roƙonka alfarman wannan wata da azumin da yake bakin mu, kana amsa addu'a mai azumi, Allah duk bukatun ka biya mana. Kuma kar a manta wannan dare ne da za a shiga, dare na nawa? Na goman ƙarshe da za a fara neman ko daren Lailatul Qadr. Duk wani uzuri yanzu ka aje shi, ka fuskanci Ubangijinka, ka nemi duk wata buƙata, Allah zai karɓa. Domin a cikin watan ne Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A cikin watan ne, a cikin wannan daren ne duk wani budget ta shekara. Ba kana ji gwamnati na budget ba? To shi Allah budget din nashi a daren Lailatul Qadr yake yi. Wasu a nan Allah ke ba su haihuwa an ba su da shi, wani a nan Allah yake ba shi arziki, wasu a nan Allah yake ba su lafiya an ba su da lafiya. Duk wata buƙata ka nufi Allah da ita, dan shine Allahu as-samad. An fahimta? To muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya biya musu buƙatar su, ya yaye musu damuwar su. Duk wanda suke ba da gudunmawa wajen ci gaban wannan ayyuka na alkhairi a faɗin duniya ko a ina suke, ya Allah, da ire-iren guraren nan, Allah ka biya musu buƙatar su da musu sakayya gidan aljanna. A nan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna godiya, jazakumullahu khairan. Ba abin da za mu ce insha Allah sai wannan kalma ta jazakumullahu khairan wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya karantar da mu. Da haka gaba ɗaya mun karkare insha Allah, tunda lokaci ya riga ya ja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.